Masu bibiyan mu, wannan dandazon da kuke gani da al'umma da wannan kwantena da sauran al'umma da kuke gani a wannan guri. To, abin da ya faru ne a nan unguwar Kanawa ne da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Wani bawan Allah mai suna Malam Umar, wanda ya kwashe shekara 25 zuwa 30 a wannan unguwa, yana da shagon provision. To shine ya fito da asuba misalin ƙarfe 4 na asuba zuwa ƙarfe 5, ake zargin wasu miyagu a zaune gari banza shine suka zo za su mashi sata. Irin yayi ƙoƙarin cewa ba zai bari ba, sai ake zargin suka bubbuga mashi wani abu kuma suka sa wuƙa suka yanka shi, irin har ya rasa ran shi. Dattijon nan ana tsammani ya kai shekara 60 zuwa 70. Wasu daga cikin mazauna wannan anguwa da 'yan uwan shi wannan marigayi Malam Umar mai provision da aka kashe sun mana bayani ta yadda suka samu labari.
Sunana Suleiman Hussaini. Mun tashi bayan sallar asuba, an yi sallama ne a gida, sai ake ce min Malam Umar mai shago Allah mai rasuwa sanadiyan wasu 'yan ta'adda sun kashe shi. Abin da aka muka yi tsammani kamar sun buga mai abu ne a kai suka samu galaba akan su kashe shi. Halin yanzu yanda ake ciki, yara sun zama kamar ba wanda ya saka musu, ba wanda ya sai musu abin da sa su a hanyar da dace. Yaro zai maka abin da yake so ya tafi saboda hukuma ba ta ɗaukar mataki a kai. In an kama mutum, iyayen sai su je su anso shi. Ko mi laifin da ya sai a ce a'a, ba za su faɗansa ba. To kaga dole ba yara dama da kafa su abin da suke so. Abin da muke zargi kenan, kamar an zo ɓalla shagon ne, kaga da dukiya ba za ka bari a maɓanna ba. Ƙoƙarin kare kansa zai sa a mishi wannan abun.
A sunana Hassan Ranja, unguwar Kanawa. Mun tashi da wani alhini na ta'addanci da aka yi ma wani abokinmu na kasuwanci. Allah ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi. Gaskiya ta'addanci ne wanda yake kuma gaskiya abin ya ba kowa mamaki a unguwar nan. Saboda gaskiya a unguwar Kanawa yanzu muna da matsalan tsaro wanda yake gaskiya matasa suna abin da suka ga dama a unguwar Kanawa. Gaskiya inda suka mai sun sassare shi tun daga shago, suka yi mai wannan sara da yanka shi kamar ma an yanka shi a wuya. Gaskiya abin ya ba kowa mamaki.
To a tunanin ku an zo a kwashi kaya ne ko me?
Gaskiya abin da yake ga dama sun zo ne su yi su kwashi kaya, don an ce tsakan wajen ƙarfe 4 zuwa 4:30 abin ya faru. Kaga kuma mutane idan akwai abin da maybe ya shiga tsakanin su na harkan kasuwanci da maybe suka ga ya kamata su zo su mai wani abu.
Malam Abubakar Musa Ƙaura ne. Labarin muka samu, muna dai mun tashi da asuba aka kira mu aka ce wallahi an Allah ya kaddara an kashe shi.
Ta wace hanya?
To lallai an ce an dai sassare shi da wuƙa, don ni dai kawai to na ga jini nan wurin.
Kuna ganin me aka zo yi a shagon ne har aka mishi wannan?
To sai lallai an ce dai ya hito shina ya hito zai yi sallah ne, to ya gansu. To daɗa ni ko sun kashe ko sun ɗibi kaga shagon ban sani ba, saboda ni da bani zo nan wurin.
Sunana Ali Muhammadu. Malam Umaru babanmu ne. Sannan aƙalla mun daɗe muna zaune da Baba Umaru a nan garin Kaduna. Hankali kwance, zaman lafiya ake da kowa da kowa cikin unguwan Kanawa. To Baba Umaru dai yau da asuba Allah ya yi an kira mu an ce mana 'yan ta'adda sun zo sun sassare shi, ya fito maybe zai yi alwala ne. Tunda yana fitowa ƙarfe 4 ne, zo ya yi alwala, an kira sallah ya tafi masallaci. To an kira mu an ce mana wa'adi ya cika. To mu dai abin da muke fata yanzu, Allah Ubangiji ya tona asirin waɗanda suke wannan abun. Saboda Baba Umaru gaskiya baba mutum ne wanda duk abu ya taso in za a yi zai tsaya tsayin daka a yi wannan abun.
Sunana Yakubu Hassan, sarkin maɗoran unguwan Kanawa. Kuma wannan bawan Allah da aka kashe ƙanin mamana ne. Gaskiya wannan abun shine karo na uku. Makamancin abubuwa irin wayannan karo na uku kenan da ya fara unguwar Kanawa. Can Zango House akwai lokacin da aka kashe wani ɗan Nijar da yake da shagon provision irin nashi. Kwanaki kuma akwai wani shi ma yana da shago nan wurin bus stop, shi ma Allah ne ya bai mutu ba, shi sun bar shi a kwance cikin jini, sun fafe mai ciki. Aka kai shi asibiti, Allah ya sa bai kai ga mutuwa ba.
Yanzu wani kira kake ga hukuma?
To mu kiran da muke yi ga hukuma, muna neman ɗauki gaskiya unguwar Kanawa. Muna neman ɗauki sosai saboda wannan al'amarin ya wuce duk yanda ake tsammanin shi. Al'amari ne wanda gaskiya mutane unguwa ba za su iya solving ɗin wannan matsalar da kansu ba, dole sai hukuma ta shigo cikin al'amarin.
Sunana Alkasim Sakkwato. Gaskiya na fito sallar asuba yana yake kina yake cewa ga abin da ke faruwa. Na cewa an kashe shi. Sai muka zo bakin shagon muka ga lalle wannan abin ya faru, ga jini nan Zube, abin da ke tabbatar da cewa wannan abin ya faru.
Yanzu me kuke kira ga hukuma domin a ƙwato muku haƙƙin?
To gaskiya muna kira ga hukuma na ya kamata a ɗauki mataki na bincike irin wannan abu. Bai kamata ana ganin yara waɗanda aka san su ba suna haddasa irin wannan abubuwa kuma a ƙyale su, don idan aka ƙyale su komai na iya faruwa, kuma kowa bai iya tsallake wannan abubuwa na ganin cewa mafi yawa da yawa in aka ga mutum yana sana'a a unguwa, yara 'yan iska suna sa mai ido ganin cewa kamar yana samu su kuma ba sa samu, alhali kuma ba su tashi sun nema ba. Muna kira ga hukuma ta ɗauki mataki na bincike wanda zai bayyanar da waɗanda suka yi wannan abubuwa.
To al'umma, kullum abu da muke magana a kai shi haƙƙin 'ya'ya yana kan mu iyaye, musamman in kana da yaro, ba wai sai ya kai wasu shekaru sannan zaka ce zaka koya mai sana'a ba. Tun yana ƙarami ya kamata a ce ana kai su gurin koyon sana'a domin kada su zama ɓata gari al'umma. Irin wannan abun da me ya kama a ce matasa su zo su yi sata, ba su samu sa'a yin sata ba, sun yi wa mutum ɗan shekara 60 zuwa 70 kisan gilla akan haƙƙin shi. Kullum dai abin da muke addu'a, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.